Kashe mutuwa. Dariya ɗan yi mara sauti sannan ya ce, "Yanzu ne fa muka sa kafar wando ɗaya da shiga matsatsi, saboda haka na kawo mutuwa nan kusa. Da haka ki kasance mai taya ni da addu'a, sannan ki jajirce akan gaskata ni a duk inda kike." Haka dai ta yi lamo ta zuba masa idanuwa cikin rashin fahimta har ta rasa me za ta ce da shi. Nan dai Abdullahi ya yi murmushi gami da cewa, "Yanzu ne zan fara." Daga faɗin haka ya miƙe ya koma ɗaki ya kwanta, idanuwa ta bi shi da su tana kallonsa, kallo kuma na mamaki da tuhuma. An Kashe Mutuwa zango na biyu. Doguwar mata ce a tsaye, haka faffaɗa ce, tafiyar ta kamar mai tunkarar makiya a kowane lokaci, domin idan kai mai sauraro Hajiya Ramma ta tunkaro, ba za ka taɓa tsammanin tana isowa inda kake ba, za ta gabza maka mari ba. Tana tafi wasu ƙatti biyu majiya ƙarfi suna bin bayanta cikin sauri da nuna kulawa a gare ta, domin irin murɗaɗɗun mazajen gasken nan ne da a turanci ake kiransu da bouncers, waɗanda a kulle yaumin suke ba wa mutum kariya, wala Allah gwamna ko kuma waɗansu masu riƙe da madafun iko, ko ma dai ƙusoshin gwamnati masu faɗa aji. To dai akwai mutum biyu a inda take tunkarowa da motoci guda huɗu, sannan akwai wasu a cikin motocin da ta tunkara, don haka kafin ta isa inda suke aka buɗe mata motar. Wani fari dogo kyakkyawa a cikin yaranta da ke tsaye a bakin motar ya dakatar da ita kafin ta isa. "Ranki ya daɗe, Abdullahi ya yi waya har sau uku, amma ban ɗauka ba, bisa umarninki." Sai ta jinjina kai. "Kada ka ɗauka, ko a nan gaba idan ya kira wayar." Sai yaron nata ya kuma jinjina kai. "Ai ba zan taɓa ɗauka ba, in har ba umarninki ne ya bani dama ba, sai dai ya rubuta saƙo. Idan da dama ki bani umarni na karanto miki." Nan ta kalli yaron nata tare da cire gilashin da ke idanuwanta. "Ka karanta saƙon da ya turo maka ne?" Kai tsaye ta tambaye shi, ya kuma mayar mata amsa cikin gaggawa. "Ka karanta saƙon da ya turo maka ne?" "Ban karanta ba, ranki shi daɗe." Sai ta ɗanyi jim, sannan ta dube shi. "Ka shiga gaban motar nan, mu tafi da kai, ka kuma fasa aiwatar da abin da na saka ka." Sannan a hankali ta duba hannunta na dama, akwai wani dogari shi ma da ke tsaye da baƙaƙen kaya da kuma baƙin gilashi, kai daga ganinsa babu alamun imani ko kuma annuri a zuciyarsa bare fuskarsa. "Jawota, kai ne za ka maye gurbin abin da na saka Sagir ya yi, ko ka san aikin da na umarce shi ya aikata bayan fitata?" Nan Jawota babban yaranta ya yi saurin girgiza kai. "Ranki shi daɗe, ai bani da masaniya a kai." Sai ta galla mishi harara, sannan ta shige cikin motar. Sagir da ke ƙoƙarin zagayawa ya shiga motar ya ce, "Aikinka shine idan Abdullahi ya zo, kada ka bar shi ya shiga gidan nan. Idan kuma ya bar gidan nan, kai da shi kuma duka makomarku mutuwa." An Kashe Mutuwa zango na ɗaya da na biyu. Jin haka Jawota ya jinjina kai alamar gamsuwa, ya kuma sarawa Hajiya Ramma hannu da ta kasance uwar ɗakinsa. Sagirko ya buɗe motar ya shiga ciki, motocin duka huɗu suka nufi katafaren gate ɗin, suka kuma su kwana hanya kamar ƙiftawar idanuwa, suka bar harabar keɓantattun gidajen da suke Nasarawa GRA a ƙwaryar birnin Kanon mu ta Dabo. Sai da suka haye saman flyover na wajejen gidan rediyon Kano da ke daura da ƙofar Nasarawa a ƙwaryar birnin Kano, sannan ne Hajiya Ramma ta ce, "Ka karanta saƙon da yake rubuce a wayar nan." Sannan a hankali ku ya buɗe wayar ya fara karantowa kamar haka. "Zuwa ga uwar gida ta Hajiya Ramma, ina bisa kan dokar ki ta biyan ki kuɗaɗenki a cikin lokacin da kika ɗaukar mani, duk da cewa har yau ban samu koda kwata daga cikin kasan kuɗin da zan kawo miki ba, sai dai ɗan adam baya fitar da rai da rabo a wajen Ubangiji. Da yardar Allah a cikin kwanaki 5 ɗin da suka rage zan gabatar da su a gare ki. Sai dai Hajjaju, har yau na kasa danne wa zuciyata wata damuwa. Damuwar ita ce, ban san yadda aka yi kike damuwa ƙwarai da gaske akan kuɗinki da ke wajena ba, alhalin ba su taka kara sun karya ba. Abin da na kasa sani shine ina kyautatawa ki a gare ni, ina ɗimbin kyautarki da kike bani a baya. Ya za a yi yadda da cewa ke ce Hajiya Ramma wacce a da kike ikirarin idan da ana siyan numfashi da kin siya kin ƙara min ko kin kyautar da numfashinki a gare ni? Ya aka yanzu kike ƙoƙarin ki salwatar da rayuwata? Shin Hajiya Ramma ce ko kuwa wata ce daban? Wannan shine dalilin rubutuna. Bisalam, Daga ɗaya daga cikin yaranki mai ƙaunar ci gabanki, duk da ba kya tare da shi a halin yanzu, Abdullahi Muhammad Salbas. Sannan a hankali ta zara katon gilashi da ke girki a fuskarta, ta kuma ɗago daga jinginan da ta yi a jikin makarin kujera. Ba zan zargi ɗayanku ba a bisa jagorancin ɗaukar zancen kisan da za a yi masa a gare ku ba, sai dai zan ɗauki mataki mai ƙarfi akan kasawarku. Muddin kuka bar Abdullahi ya kawo kuɗin nan a gare ni, tabbas zan shafe ku daga doron ƙasa, na yi sabon zubi domin ban ga amfanin ku ba. Sagir da ke gaban mota ya yi ajiyar zuciya, ya dunkula hannun zuwa shan alwashi a cikin zuciyarsa. Bai bayyana abin da ya tanadar wa zuciyarsa ba, kada abin ya zama kuri. Har suka kawo babban ofishin Hajiya Ramu da ke cikin unguwar Sabon Gari, inda suka nufi Bama Road. A ƙofar wani katafaren supermarket suka tsaya, aka buɗe mata. Ta shiga ciki, suna zagaye da ko'ina don tsaron lafiyarta, domin bin ko'ina suke da namujiya don shiryawa abin da zai tunkaro da nufin cutar da Hajiya Ramma. Har abokan business ɗinta suka zo suka shiga ofishin, Sagir shi ya musu rakiya, bayan kuma 'yan caje-cajen da suka yi musu, sannan ya jagorance su don isa inda take. Ba a jima ba sai ga abokan kasuwancin nata sun fito cikin ruɗu da razani. Me kuke sa ran sun gani, mai sauraro? Ganin Hajiya suka yi kwance a matsayin gawa male-male cikin jini. Nan da nan kwa yaranta suka zara bindigu cikin kaduwa suna muzurai ga bakin da suka ziyarce ta har zuwa saman. A wannan lokacin fa, mai sauraro, wani abin mamaki, babu ita, babu dalilinta, da haka suka su kwano zuwa ƙasa. Ma'ana ba a same ta a ofis ɗinta ba. Motar da suka ga tayar reverse ita suka zarga, don haka suka shiga motocin, suka bi bayan motocin cikin wani irin razani da tashin hankali. Haka dai matukin motar ya ɓace musu, ba su gan shi ba, sannan ba su ga inda ƙurar motarsa ta nufa ba. An Kashe Mutuwa! An Kashe Mutuwa! To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.